Assalamu alaikum warahmatullah. Nigeria. Ƙasar Amurka tana so ta raba muku ƙasan ku biyu. Ku biyo ni don ku gani tabbacin labarin. Amma idan kuna tuni dai, Amurka ta fara kai sojawa a Nigeria, suka ce don su kare Kiristoci. Amma mun gani duka hare-haren da aka yi, har bama-baman da Amurka ta kai ta jirage a Sokoto ne ta kai su wuri wanda majority musulmi ne a wurin. Sai muka gani kuma na cewa kwana biyu nan 'yan siyasan ƙasar Amurka da yawa suna yaɗawa na cewa har yanzu babu wani gyara da ya zo a Nigeria. Kulan da ya kamata mu yi a nan, idan musulmi ne ake kashewa a Nigeria, baka jin activist ɗin Kiristocin Nigeria suna magana abun, baka jin 'yan siyasan America suna magana abun idan musulmi ne ake kashewa. Idan Kiristoci ne ake kashewa, sai ka ji sun hito suna magana, kuma suna sai sun sa a cikin rubutunsu ko a cikin maganarsu sai sun tabbatar ma da duniya cewa Kiristoci ne aka kashe. Abu mai haɗari yanzu, ku diba wannan bidiyon. Bidiyon wani tsohon ambasadan Amurka ne da yake maganan cewa 'yan Najeriya, dole hukumanku ta san yadda ta yi ta kare Kiristoci, in ba haka ba, wannan a maganance haka ya faɗi. Ya ce in ba haka ba, dole ku yarda da a raba ƙasanku guda biyu. Ba ni ne na faɗi wannan abun ba, tsohon jakadan ƙasar Amurka ne ya faɗi. Ya ce ku kare Kiristoci, idan ba haka ba dole a raba ƙasa biyu. Dole ku yarda da haka, 'yan Nijeriya. Amma a siyasance sai muka gani amma kamar Tinubu sai ya riƙa aika wata tawaga, su Nuhu Ribadu suna zuwa suna zama da Amurkawa, wai suna zancen cewa za su sa yarjejeniya, za su sai kayan tsaro, Amurka za ta kama ma Najeriya da sauransu, ana zama ana tattaunawa. To a shekara 20 kinan da suka wuce, idan muna so mu gane tafiyan siyasa a kaɗan, za mu gani da cewa amma Iraq duka tattaunawan da ta yi da Amurka na cewa ba su da bama nukiliya, amma daga ƙarshe sai da Amurka ta kai mata yaƙi. Iran haka, shekara fiye da 15 suna tattaunawa, amma daga ƙarshe ga su yanzu ana cikin yaƙi. Libya, Saddam Hussein kai tsaye suka kai mishi yaƙi suka gama da shi. Sudan, duka tattaunawan da suka yi na zama lafiya sun gama da su. Venezuela, sai da Maduro ya ce su zo a zamna, suka ƙiya, suka je suka kwashi, suka ɗauke shi, suka gama da su. Babu a duniya ƙasar da ta zamna ta tattauna da ƙasar Amurka, daga ƙarshe kuma Amurka ta bar ta. A'a, jan lokaci ne suke. Su tattauna da kai shekara da shekaru, su riƙa kawo maka sojawa a ƙasansu ko a makwabtanka, su tabbatar da cewa lokaci yayi su hallaka ka, sai su shigo su gama da kai. 'Yan Nijeriya, ya kamata ku tashi, musamman ma arewa. Amma ana nan ne ana shirin raba Najeriya biyu. Wannan wai ba daga bakina ba ne, kuma ba wai zance ba ne, amma za ku gani da cewa ba zai shiga ƙwaƙwalwanku ba. Dole ne wannan zancen ya shiga ƙwaƙwalwanku. Ƙasar Amurka tana nan tana haɗa baki da maƙiyan Najeriya a cikin Najeriya wanda suke aiki da sunan addini, ana so a raba Najeriya biyu, kuma planning yana nan ana cikin yin shi. Kenan in kun ga dama ne ku tashi, in kun ga dama ku yi zaman ku. Abin yanzu ba ma a ɓoye suke yin shi ba. Ƙararrai ne suke hitawa suna maganganun nan fa, ba a ɓoye ba ne. Kenan za ku zamna ne a arewacin Najeriya har sai abun nan ya zo boom ya shiga muku. Yawancin sojawan da ake kawowa a arewacin Najeriya ne ake kawo su. Menene yasa haka? Dan a tabbatar da cewa sun sa wuraren sojawan su wanda in lokacin a raba ƙasan biyu yayi, ko ba za ku iya tashi da ƙarfi ba ku kare wajen ku, za su zamanto da cewa su ne za su addabe ku, su hana ku resisting, su hana ku neman wani incin kanku. Kuma can wajeje na biyun da ake so a raba, can ne za a ƙarfafa. Kenan an raba muku ƙasa biyu kuma an kawo muku tashin hankali, babu yanda za ku yi. Wannan ya zamanto maximum alert ne ga 'yan Nigeria. Idan kuna tashi, ku tashi. Kuma hukuman ku dai kam a yanzu nan, ko da gangan ko da rashin sani, ban sani ba, ko da gangan ko da rashin sani, amma dai negotiation nan da suke yi ba amfani zai kawo ba. Ku ɗauki kuma darasi ga Iraq, ga Iran, ku ɗauki darasi ga Venezuela, ku ɗauki darasi ga Libya. Idan kuna tunanin wai ba zai taɓa yiwa ba a raba Nigeria biyu, to ku kalli Sudan yau, an raba ta biyu. Ku kalli Libya yau, hukuma biyu ne a zamne a wurin. Mali, sun so su raba Mali biyu, tunda har sai da suka amshi gaba guda, amma alhamdulillah da taimako daga Allah kuma da jimurcewan amma sojawan ƙasar Mali suka amso ƙasansu. Duka system ne ake so a kawo a rarraba ƙasashe duka masu ƙarfi, musamman ma ƙasashe Wanda akwai musulmi a cikinsu, a raba, a kwashe mana arziki don a kawo mana wasu su mulke mu. Nigeria, wallahi tallahi billahi, ku farka kafin lokaci ya ƙure. Suka ce in kunne ya ji, jiki ya tsira. Amma wannan abu ne wanda tabbaci ne suna shirin shi, kuma ban mu fatan shi. Kuna iya tashi ku kare ƙasanku. Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a Nigeria da ƙasashenmu gaba ɗaya, insha Allah. Allah ya sa mu dace.